A cikin watan Yuni ne yunwa ta ɓarke a yankin Kontagora da ke lardin Niger. Yunwar ta fi tsamari a garin Rijau, kuma ta yi ta ci har zuwa watan Nuwamba, inda ta hallaka ɗaruruwan mutane, yayin da da dama suka fantsama cikin dazuka suna kalan abin sawa a bakin salati. Waɗansu kuma suka yi hijira zuwa yankunan Auna, Yelwa da Birnin Kebbi. Ragowar 'yan cin yunwar da suka rage kuma ba su ko iya samun irin da za su shuka ba. Yankin dai ya yi fama da ƙarancin abinci tun 1930, sannan annobar fari ta ta'azzara lamarin zuwa cikakkiyar yunwa. Duk da haka, mahukunta ba su fasa karɓar haraji ba. Hakan ya sa Resident na Niger ya shawarci mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya cewa a dakatar da karɓar haraji a yankin har sai yunwar ta wuce. Sai dai hedikwatar gwamnati da ke Kaduna ta zargi Resident ɗin da DO na Kontagora da gazawa wurin ɗaukar matakan da za su magance ƙarancin abincin. Amma a nasa ɓangaren, Resident ya ce tun da wuri ya sanar da gwamnati, har ma ya ba da shawara a samar da tan 300 na hatsi domin tallafa yankin. Maimakon haka, sai hukumomi a Kaduna suka ce sai dai ya amfani da kuɗin lardinsa. Sakamakon haka, ya samar da tan 200 daga lardin, ya kuma odar masara tan 100 daga Afirka ta Kudu. Odar ce bata iso ba sai bayan da mutane suka galabaita. Duk da haka, tan 200n nan ba fa kyauta aka bayar ba, sayarwa aka yi, shi kuma tan 100 aka ba da bashi, saboda mutanen ba su da abin da za su iya sayan abinci